بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 26 ga watan 12, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Yau ɗin ita ce ranar 5 ga watan 8 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari wanda ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 34, kuma muna kan wata gaba muhimmiya. Wannan gaba wanda ta magana akan almu'ahhilat allati ahalati sahaba liqiyadatil bashariya. Wasu abubuwa ne da suka cancantar da sahabbai suka mulki duniya. Waɗannan abubuwa ba su aka fara karanta mana ba, ana mana shimfiɗa ne kafin a kawo su. Kuma a iya bakin gaskiya, duk da ba za mu so ba, a cikin abubuwan za ka samu kusan 10 ne, da wuya ka samu ƙwara uku da muka tsare ko waɗanda muke a kai. Don haka muna buƙatar mu tsawata wa kanmu, wato mu tsawata ma waɗanda suke ƙarƙashinmu a rungumi wannan addini. Wannan addini idan fa ba shi aka riƙe ba, to ba yadda za a samu nasara. Matuƙar ba addini ba, matuƙar ba addini aka riƙe ba, ba za a samu nasara ba. Ko da ana ganin malamihun nasiri, alamomin nasara a abin da muke yi, to malam abin da suke yi ne na wancan abin nan menene, hangen dala ba shiga binni ba ko? To haka yake. Magana ta saboda Allah, addini shi kaɗai ne wato zai zama mafita gare mu. To kaji, a karatun baya mun tsaya kan maganan babban malami Muhammad Qutb, inda ya magana kaifa tarabbatil jama'atul ula ko, wanda har ya kai inda yake cewa mu ɗin nan wa nahnu mutalabuna bi dirasatin wafiyatin litilkal jama'atul ula ko, ana buƙatar mu zauna mu yi karatun ta natsu akan waɗancan jama'a na farko. Duk mutumin da ya bi wata hanya ya samu nasara, to ya cancanta a tambaye shi wane ya kai. Kun gane maganar? Ko in yaran da za a fahimta? Ka san akwai abin da an yi za mu fahimta. Da wani zai bi wata hanya ya samu kuɗi, a samu wata dubara ta neman kuɗi, yana samun kuɗin cewa na ya kai, ni ma sani a ciki. Ko ba ka ba? Nuna man yadda aka yi naira dubunka 10 ta koma 20, nuna man yadda aka yi dubunka 100 ta koma 200. Amma idan aka zo wajen addini, ga yadda wasu mutane suka bi suka samu nasara, mu kuma sai mu ce a'a, muna da shortcut. Wai wata dubara ce shortcut. Kai daga jin shortcut ka san akwai matsala. To kaji, Bahaushe ya ce dubara ba ta ɗaura kaya. Haka ne ko? Yawwa, dole a tsaya a nemi abin da ya dace. Allah ya ɗora mu kan daidai. Qala Dr. Sayyid Muhammad Nuh ko, wannan babban malami, ana za mu tashi. Ya ce shahidat kutubu tarihi wa siyar, littafai na tarihi, littafai na sira sun tabbatar Kuma su kansu sun naƙalto anna sahabata radiyallahu anhum wa radu anhu, sahabbai Allah ya yarda da su, wanda Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ashu ala a'la maratibin nasri wa ta'yidi, sun rayu ne akan mafi ƙololuwan ƙarfafawa na nasara da kuma mai dafawa. Sun samu nasara, sun samu dafawa. Nasara, sun samu nasara kuma sun samu dafawa. Wannan nasara da suka samu, wa min ajabi, ko wato ko ka ce wa min ajabin, yana daga cikin abin mamaki, anna hadha nasr, wannan nasara, wa zalika ta'ayid, da wannan dafawa da suka samu, ma kana fi maidanin duna maidan. Wato sahabbai ba wai sun samu nasara ba ne a wani bagire banda wani bagire, a wani fage banda wani fage, a'a, ko ina sun samu nasara. Ana ganewa? Sun samu nasara a yaƙi, sun samu nasara a fagen ilimi, sun samu nasara a fagen kasuwanci, sun samu nasara a fagen tattalin arziki, sun samu nasara a fagen mulki, ko ina. Idan ka ɗauko misalan ɗaya bayan ɗaya haka za ka gansu. Sahabbai sai da aka wayi gari babu wata gwamnati da ke iya tari a lokacin su bata ko guda ɗaya, sun murƙushe ta. Kaga ai magana yaƙi, sun murƙushe kowa. Ɓangaren kasuwanci sai da aka dawo duk wata senta ko wata cibiyar kasuwanci to tana ƙarƙashin garin da sahabi yake gwamna. Ana ganewa? Cibiyar kasuwanci. Idan ka koma ɓangaren likitanci, sai da aka kai turawa suna kawo 'ya'yansu da matansu garuruwan musulunci ana musu magani. Kowane majal, kowane maidan, waɗannan bayin Allah sun samu nasara a kai. Ba wai wani ɓangare ba ne banda wani ɓangare. Da haka yana daga cikin abin mamaki inda nasarar sahabbai ta zamto nasara gamammiya. Nasara me? Gamammiya. Wa inna ma kana fi kulli mayadin, kowane ɓangare, wa fi kulli awqat, kuma kowane lokaci. Wato tun daga lokacin da sahabbai suka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suka fara bin manzon Allah, tun daga wannan lokaci ba su samu taɓewa ba ko ɗaya. Mu ma inda za mu bi ba za mu taɓe ba. Wa in tuɗi'uhu, yawwa, duk wata hanya da kake ganin za ta bulle, in dai ba ta Annabi Muhammad ba ce, Allah ba inda za ta. Ko ka daɗe kana tafiya, can ƙarshe close ce. Wahala dai kawai za a yi. Laqad ashu hadha an-nasr wa dhalika at-ta'yid. Sahabbai sun samu wannan nasara, sun samu wannan ƙarfafawa da dafawa ma'an nafsil ammarati bisu'i. Faɗan farko da ya fara tunkarar su shine faɗa da zuciyarsu, faɗa da rai. Yanzu mu ran mu ke jagorantar mu ko mu muke jagorantar sa? Kaga inda za mu faɗi gaskiya, ranmu yake jagorantar mu, yana kai mu inda yake so, muna yin abin da zuciyarmu take so, ba abin da Allah yake so ba, ba abin da manzon Allah yake so ba. Abin da muke so shi muke yi. Kuma wannan ba yaro ba babba, ba mace ba namiji, babu gama garin mutane ba malamai, hatta malamai ƙwarai kuwa ana ganin daidai malam za a yi kwana abu abin da ba daidai ba, ana sane ko malamai. To kaji, kuma in an yi rashin daidai to da zaran kun matsa sai a kawo aya, yawwa sai a daura magana, dole ku haƙura. Sahabbai sun yi faɗa da zuciya suka yi nasara a kanta. Fa'aljamuha bilijamil istiqamati wattaqwa, suka sarƙe ta ita mai ran tasu, suka sanya mata linzami da linzami na me na istiqama. Istiqama cijewa, a ji a dawo a same ka akan abin da kake, ba a wayi gari Yau sunna, gobe sunsuna. Eh, yau sunna, gobe me? Sunsuna. Eh, koko muna sunna muna bid'a. Ka san da malamin sunna ya zame ya tafi gidan wani Alhaji kwaɗayi, ana taron suna ko wani abu, to tun da malam ya je kwaɗayi, ana ganewa ai shi, eh, ai ka san wato wasa'ilu da'awa, udu ila sabili rabbika. Ita da'awa tana da usulubi, idan ana nisatan mutane ba su ganewa. Eh, wato duk waɗannan talakawan da ya nisata, ana ganewa, waɗannan talakawan da ke tare da shi masu taron suna bai je nasu ba, amma da ke sunan Alhaji ne kuma ana so a yi aiki da usulubin da'awa. Eh, ya lahu min usulubin, eh, usulub hali da'awa. Sai malam ka ce usulubin ci abinci, gabata malam ce usulubinka na bara iyakarta kenan. Malam, idan mutum ya yi ƙarya ya ce kai ƙarya na yi, wannan ba ƙaramin jarumi ba ne. Eh, mutum yi ƙarya ya ce kai ƙarya na yi, jarumi ne. Amma mutum yi ƙarya ya kawo aya, ya ƙarya ya kawo hadisi, ya ƙarya ya kawo wani kwana, a'a, wanda matsoraci ne. Ya tsaya kan gaskiya, ce lalle abin da na faɗa ba haka yake ba. Eh, shi malam da kuka je sauka gidan Alhaji kuka sauke mai Qur'ani ya ba ku sadaka, shi ma wannan sunna ne? Ka ce a'a, talauci ne kawai buge mu. Ana ganewa ai. Amma ka ce sunna ne ka haɗa ɗalibai faɗa, ce ai ka san Annabi Muhammad, ce la ilaha illallah, ce kai jama'a, wata rana wani sahabi ya gayyace shi. To idan ba taro shi aka yi ba da man ka zaba alayya muta'ammidan, ƙarshe sai ya dure ya jingina aikin shi da Annabi. Eh, tunda yana ga annabin nashi ne, duk abin da ya faɗa kan shi yayi. Kai, Allah ta'ala ya ba mu ikon faɗa da zuciyarmu. Sahabbai sun yi faɗa da zukatansu, suka yi nasara, suka yi wa zukatan nasu lizami, suka yi mashi linzami na istiqama wattaqawa da tsoron Allah. Eh, jin tsoron Allah. Ga saɓon Allah ɗin, ga dama. Malam, idan ba tsoron Allah ba, account treasury na musulunci yana cike da gwalagwalai, yana cike da dukiya, amma Umar ɗan Khattabi rigarsa faci bayan faci. Kai ka san sai tsoron Allah. Eh, mu fa wannan tsarin muke so a dawo da shi, wannan tsarin kuma in Allah ya yarda zai dawo. Amma yanzu a ɗauki kuɗin mutane a ce an yi budget a shekarar nan gaba ɗaya za a ɗinka riguna 3,000 na shugaban ƙasa. Ku je ku duba nawa ake ɗinkawa. Eh, riguna 3,000 an ƙirga, ana da kwana 360 a shekara. Kullum ana son riga kaza a ofis, riga kaza Asabar Lahadi ba riga, amma ranakun ofis akwai riga kullum, akwai hula kullum, akwai takalmi kullum. Malam, wasu na kwana da yunwa. Eh, a ware kuɗin cokali, a ware kuɗin plate, a ware kuɗin medical trip. Mutum ije asibiti ya ɗau kuɗin ku je asibiti, kuma a ɗau kuɗin ku a sake bashi sa aljihu wani wahalar da yi. Alhali ga asibitoci ba magani. Shi yasa abin da muke faɗa shine waccan wannan abin da ba zai taɓa zama mafita ba har abada, in dai ba musulunci na aka koma ba. To dai ina gaya maka, duk wanda zai zo sai dai izo da salon mugunta irin tashi. Ana ganewa? Yadda ka gana wa shugaban ƙasa haka ake wa gwamnoni, haka ake wa ciyaman. Shi yasa idan ana neman ciyaman ko ana neman gwamna, tsakanin mai nema da mai nema za ka ga ba mutunci, ana zagin juna, ana cin mutuncin juna, don ba magana wasa ba ce. Duk wanda ya samu ya ɗane, to fa komi nashi, kar in yi wancan yaren ce a banza, duk abin da zai ci a banza, shi da sha kyauta, asibiti kyauta, komi kyauta, dama mai kuɗi ne. Tsoron Allah ne ya sa Umar yake yawo da riga mai faci, kuma ga dukiya kwance, dukiya kwance. Da yawan lokaci fitila ma ba zai kunna ba ta gwamnati, fitilar gwamnati ba zai kunna ba.
Idan ka zo magana da shi zai ce maka officially ne za a yi magana, magana ce da ta shafa aikin gwamnati, sai mu kunna fitilar gwamnati mu yi aiki. In ko magana ba ta da alaka da gwamnati, kai da Umar ne, mu yi ta cikin duhu. To shi yasa ake samun 'yan Shi'a suna zagin wannan, suna aibata su saboda 'yan iska ne, ba su da mutunci ko kaɗan. Mutanen wofi ne. Mutumin arziki bai zagin Umar, mutumin kirki. To Umar me yayi da ya koma ga Allah? Nawa ya bari? Mun baka wannan aikin, je ka nemo nawa ya bari. Eh, nawa ya bari? Ya koma ga Allah? Uthmanu dan Affan, wanda shine asalin biloniyan biloniya, amma sai da komi ya ƙare a hannun shi saboda hidiman musulmi, ƙarshe aka ce bai iya ba, aka kashe shi. To kaji Aliyu dan Abi Talib sallah yake, wani ya sare shi, kai ta bi. To kaji tsoron Allah nan da ake magana, idan aka ce ba mu da tsoron Allah, shi kai ana zagi. To ina yake tsoron Allah? Tsoron Allah da bai hana mu cin haram ba? Eh, ko kuwa mutum nawa ne cikin mu ya kai imanin da haram za ta wuce gaban shi ya ce a yi gaba? Haram ɗin ma neman ta ake, ruwa a jallo. Allah ya sa mu gyara. To kaji waɗannan sahabbai sun ja wa zuciyarsu linzami na tsoron Allah, wa hamaluha ala taubati wal inaba, suka tirsasa zuciyar ta tuba zuwa ga Allah, ta koma ga Allah. In hiya tamarradat ala hadha lijami, idan zuciyar ma wato ta yi taurin kai koko ta wuce makiɗi da rawa akan wannan linzamin, duk da yadda yake jama zuciyar linzami, idan ta wuce ta kai ta saba wa Allah, to sai ya matse ta ce to je ki tuba ya ke rai, tuba zuwa ga Allah, koma zuwa ga Allah. Idan ma ran yayi laifi kenan, in yayi sai an sa ya tuba. Da malam sahabbai daban ne. Wa shu hadha nasr, sahabbai sun rayu cikin wannan nasara, wa zalika ta'yid, da wannan ta'ayidi karfafawa, ma'al aduwi fi ardil ma'araka, fi ardil ma'araka, tare da makiya Allah a filin yaƙi. A je yaƙi, sahabbai ‘yan kaɗan amma su yi wa arna kaca-kaca saboda imani. Bi haithu tammat lahumul ghalabatu ala hadha al'aduwi fi aqsari waqtin wa bi aqalli takalif, ta yadda sahabbai suka samu galaba akan makiyan Allah, suka yi nasara a kansu cikin lokaci ɗan ƙanƙane, sannan ba tare da an kashe wani abu ba mai yawa. Duk wanda zai je yaƙi akwai abubuwan da sai ya yi asara suka ma haka, daga ciki akwai rayuka. Haka ne ko? Idan ka tura soja 1000, in an gama yaƙin za ka iya ganin ka dawo da soja 600, 400 an yi mai an kashe su. Kaga wannan takalifi ne, nauyi ne. Ka san cewa wannan yaƙin yukallifuka kathiran. Ana ganewa ai. Na biyu, za ka yi asarar kuɗi, domin duk wani harsashin da aka harba, ka je ka tambaya jami'an tsaro nawa ake sayan harshashi ɗaya. Duk harsashin da aka harba fa kuɗi ne ya fita. Ana ganewa? Motocin yaƙin nan mai ake zuba musu, ana biyan albashin sojoji, idan dawaki ne ana ciyar da su. To yadda makiya Allah suke zuba kuɗi a yaƙi, su zuba miliyoya ko biliyoyin kuɗi, su ko musulmi su zo ba yawan makami, ba yawan soja, kuma su yi nasara. Ana ganewa? Nauyin da abin da suke kashewa kaɗan ne. Ina ja akwai zan mana wani misali da za a gani. Da ka san nawa ne budget ɗin tsaro bana, amma ka je ka tambaya. Budget na tsaro, irin biliyoyin kuɗi da ake ware ma tsaro, ana siyo manya-manyan mai jirage da manya-manyan makamai, ana yin duk abin da za a yi. Malam, daga dai in ka ɗauko daga lokacin Obasanjo 1999 ko da aka fara ita wannan demokradiyya jaririya izuwa yau, Nawa aka kashe a tsaro? Kuma don Allah an samu tsaro ko abubuwa lalacewa suka yi? Tun daga lokacin ake kashe mutane. Ko gwamnati ba ta iya baka adadin rakamin mutanen da aka kashe daga lokacin Obasanjo zuwa yau. Eh? Banda wanda aka talauta, banda wanda aka tsawata, aka tsorata su, banda waɗanda aka raba su da gidajensu. Ana ganewa? Idan ka kalli kuɗin da aka kashe, ka kalli ɓarnar da aka yi, sai ka ce to me amfanin abin to? Bai yi amfani ba. To dama ba zai amfanin ba. Me dalili? Jama'a, inda mutane an sa musu tsoron Allah, Allah nan dai da ake ƙi ana gudu ko, da an sa wa mutane tsoron Allah, wani abin ma ba sai an kashe kuɗi ba. Ana ganewa? Idan sun ji tsoron Allah to an huta. Idan ba su ji tsoron Allah ba, to mu mu ji tsoron Allah, mu musu hukuncin Allah. Ana ganewa ai? Abubuwa za su gyaru. Da wannan kidnappers da Boko Haram da sauransu, duk wanda aka ɗora shi akan ayar inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Da za a yi musu wannan, sai ka neme su ka rasa. Ana ganewa? Za ka neme su ne ka rasa. Shiru za ka ji. Amma duk abin da za a yi ba za su ragu ba. Ɗan ta'adda ne fa yake cewa shi yanzu ya yi alkawarin duk mutum 10 da ya kama sai ya kashe bakwai ko? Eh? Haka yake faɗi. Saboda ya san ba zai kamu ba. Ba abin da za a iya mashi. Waɗannan gwamnatoci da kuke gani, tsakani ga Allah ba za su iya kawo tsaro ba. Tsakani ga Allah ba za su iya ba. Saboda ba su kama hanyar ba, kuma ba ma da gaske suke ba. Duk wanda ya kalli wani bidiyo da ke yawo ɗazu, na ga ko BBC ta sake shi, yadda sojojin Nijar ke shigowa suna taimakon 'yan Najeriya. Yanzu mutanen Zamfara da an kawo musu hari sai su kira sojojin Nijar, sai su shigo da gudu su kori 'yan ta'adda. Eh? Wai abin da ake cewa an dai ji kunya, girma ya faɗi, raƙumi ya shanye mai. Girma ya me? Girma ya faɗi. Giant of Africa. Haka ke cewa? A'a, yaren naku ya kuke faɗi? Ba dole sai na daidai ba. Giant of Africa. Kaji. Wai mu ne kaji. Ai, man ƙala ana. Haka ake faɗa. Kun kasa tsare jama'a ku. Soja daga Nijar suna kawo ɗoki, har namba waya suka bayar da kun ga ba ku gane ba ku kira mu. Jama'a da shaidan mutanen Zamfara suka ce ba a minti 20 in mun kira su sun bayyana. Amma mu yanzu ana fashi a nan wurin, ka kira 'yan sanda wai ba su da fetur. Wallahi an ware kuɗin fetur a budget, wallahi. An ware kuɗin siyan sabbin motoci, duk budget na shekara. Mota ko ta lalace ko bata lalace ba, wannan shekaran za a yi sabon budget, za a ware kuɗin mota, za a ware kuɗin fetur, za a ware kuɗin gyara, za a ware kuɗin taya, za a ware allowances na fita operation. Shin ko ba haka ba ne? Amma kuɗin su yi ɓatan dabo. Kasan ɓarawo bai hukunta ɓarawo. To kaji, kai daga can sama ka ware naira biliyan 500, ni da zan yi tsaro ka ɗan watso min biliyan 300. Malam, idan na datsi 300 na ta koma 200, shi ma na ƙasa da ni sai i datsa, sai a wayi gari an yi datse-datse, sai 'yan ta'adda sai ta datse al'umma. Ba shi ke faruwa ba? Don ba da gaske ake ba. Duniyan nan gaba ɗaya a cikin 'yan ƙananan shekaru sahabbai suka kama ta gaba ɗayanta. Duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya basu da Makka da Madina da Ɗa'ifa da 'yan garuruwa kaɗan. Amma kafin ka ce wani abu sai da aka waye gari su ne super power na gaske. To don haka daga cikin nasarar da suka samu akan makiya, an waye gari sun gama da duniya.
Fi aqsari waqatin, cikin ɗan lokaci gajere, wa bi aqalli takalif, abinda suka kashe kuma bai da yawa, ba wasu irin muggan kayan yaƙi suka saya ba. Abinda ake buƙata wajen fada da bandit da fada da Boko Haram da ta'addanci, abinda ake buƙata sincerity. Haka ke can sincerity, eh, yi da gaske, a daina ƙarya. Amma dai tsaron Najeriya ƙarya ta fi yawa cikin shi. Ko da soja yana so ya yi saboda Allah, to sai a waye gari shi an kashe shi. Eh, akan ba da misali da wancan soja da ya mutu, wani Abu Ali ɗin nan. Kowa ya yarda cewa dan Allah yake yi, ai ba shi kaɗai ba ne. Akan sa duk wanda yake yi da gaske sai an samu abin da za a makala mashi, saboda zai bata business, zai kawo business matsala. Eh, Allah ya sauwaƙe. Wa ashu hadha an-nasr wa dhalika ta'yid ma'a shaytanil jinni. Sahabbai sun kara da zuciyarsu kuma sun kara da shaidan. Sun kara da zuciya, sun yi nasara a kanta. Inda suka kora ta nan take tafiya, inda suka aike ta nan take zuwa, ba ita ke aikensa inda take so ba. Suka zo suka yi karo irin karon batta da arna, suka yi nasara a kansu ba tare da an kashe kuɗi ba, kuma ba a rasa rayuka da yawa ba. Shaidan ma ya taso, suka yi karon batta da shi. Alqa'id lahum bi kulli dariqin. Shaidan da yake zuwa ya tsaya wa mutum kowace hanya, duk abin da za ka yi sai shaidan ya shigo ya tabbatar abin ya lalace. Ko me za ka yi, in dai shaidan ne, duk abin da za ka yi sai ya shigo ya tabbatar ya ɓata shi. Wal mutarabbis bihim dawa'ir, shaidan wanda wato yake musu jiran dako, an gane ai, jiran dako ɗai kaɗan yake jira a samu ɗan wani gazawa yawa mutum ba daɗi, yana nan. Falam ko falam yasma'u liwasawusihi wa igra'ati, ba su tsaya sauraron wasuwasun shaidan ba ko ruɗin shi. Shaidan yana iya ruɗa kowa, da wanda kake zato da wanda baka tsammani. Shaidan ya fi ƙarfin kowa. Malam, ka karanta Talbis Iblis. Malami ne na Ƙur'ani, amma idan shaidan ya damƙe shi sai ya tabbata ya kai shi mahallaka. Malami ne na hadisi, ga ta inda shaidan ke bullo malaman hadisi, ga ta inda shaidan ke bullo malaman fiqihu, ta can yake bullo malaman tauhidi, ta can haka shaidan yake yi, inda kake zato da inda baka tsammani. Waɗannan sahabbai Allah ya taimake su suka tsallake wannan tarko, suka ƙetare. Walam ya abahu bi kaidihi, ba su damu da sharrinsa ba. Wa ashu hadha nasr wa dhalika ta'yid ma'a dunya biriqiha. Da duniya ta tinkaro da haskenta, nan ma Allah ya taimake su suka ƙetare. Duniya ba malam, duniya idan aka sake ta malam, wanda zai tsallake sai dai wanda Allah ya tsallakar da shi. Duniya, duniya, to kaji, eh, da an zo to malami zai kawo maka aya ƙware kuwa, wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Malami zai kawo wannan aya, sai dai tambaya gabata Malam Umar dan Khattabi bai fahimci wannan aya ba sai kai? Eh, Abu Huraira bai gane wannan aya ba sai kai? Abdullahi dan Mas'udu, eh, wanda ya ce ma min ayatin fi kitabillahi illa wa ana a'lamu haythu nazalat wa fima nazalat. Ba wata aya ɗaya daga cikin Alkur'ani face na san a inda ta sauka kuma ma akan me ta sauka. An fahimta ai? Amma shi wajen neman kuɗi bai kawo wannan ayar ba sai kai. Inda za ka san kai fassara ka ta 'yan duniya ce, ba fassara ba ce mai kyau, ba fassara ba ce mai kyau. Fassara mai kyau yadda sahabbai suka fahimci aya. Duk wata aya da zaka kawo don ka tara kuɗi, gafata malam, sahabban nan sun riga karanta ta, kuma ba haka suka fassara ta ba. Kawai ka ce 'yan duniya ne mu, ba shi kenan mun huta ba. Amma ka ɗauki aya kai kana so ka gwada duk ba a gane aya ba sai kai. Yanzu kana amfani da aya kana koya wa mutane san duniya. Ya ka kenan. Duk inda.
Inda shaidan ya bullo, duniya gaba ɗaya sun tsallake. Wa zakharifiha wa zaharatiha, ko da kwalliyarta, duk wani abin da duniya ke ɗauke da shi sun wance kalar da ita. Ala ayi hal, akwai abin da kullum ya kamata a ce mun lura da shi. Ba fa musuluncin nan yana faɗa da kasa riga mai kyau ne ba, ba yana faɗa da kayan gida mai kyau ba da sauransu. Amma abin da ake so mutum ya riƙa takaitawa, ya riƙa takaitawa. Yanzu misali, a matsayinka na musulmi, ka yawaita sutura, riga 30 bata ishe ka ba, misali kenan. Wallahi malam, musulmi za ga yana da riga sun fi 100, riguna sun fi 100, wata ma ya manta da ita. Inda ma zai aje rigunan rigima ne. Ana ganewa ai. Wallahi wannan muna faɗa ne saboda amanar addini. Wani ba fa shi ne malamin ba, amma bin malamai yake yana musu fada. Dalilin malaman ya samu shiga. Ana ganewa, da malaman ya makale. Amma kwanan baya ya fito da buhu biyu na takalmi, aka juye kawai ga aka zaunar da mai wanke takalmi yana wanke su. Ayin aka matsa, wallahi mu sai mu kawo, mu kawo. Ana wanke su za a mai da su gida. Buhun takalmi biyu. Ba abin dariya ba ne wannan, ba takalmin ƙasa da 5,000. Kuma ana raɓewa ne da addinin nan a nuna cewa addinin za a taimaka, ko ma shi ake ma aiki, jihadi ma ake yi. Bi isa hadal jihad, kuma bi isa lizalimi na badala. Haba wala jihadi, kai baka san jihadi ba. Takalma banda riguna. Da ma da awa mutum yake yi, wani ba da awa yake ba, amfani yake da shi ba, amma yana da waya ta kai ta 800,000, 500,000. Ba dole a waye gari addini ya rasa ko kwabo ba. ‘Ya'yan addinin suna da kuɗi, amma addinin bai da kuɗi. A lokacin sahabbai addini ne mai kuɗi, su ne talakawa. Mu kuma yanzu mu ne masu kuɗi, addinin ne talaka. Ko ba gane karatun ba? Idan aka wayi gari su ne talakawa, addini ne mawadaci, kuma Allah ya dube su haka ya ce na yadda da ku, kuma kun yadda da Allah. Don Allah wanda ya akasin su, me fasara? Allah bai yadda da shi ba, shi ma bai yadda da Allah ba, tunda akasi yayi. Ko ba haka ba? Bai yiwa a ce mutumin da ya yi abu Allah ya yarda da shi, wani ya akasin shi, shi ma kuma ya yarda da shi. Yaya? Wannan abu ne a fili, amma abin ba daɗi. Dan ban taɓa ganin mutum ya sha magani ya ji daɗi ba. Idan ana rintsa ido haka za a sha shi. To kaji duniya da wani kyale-kyalenta, falam taftinahum, bata fitine su ba, walam tashgalhum lahazatan an rabbihim, duniya bata shagaltar da su ko minti ɗaya ba daga ubangijinsu. Wa haka za kana nasaru halifahum. Saboda irin wannan ɗabi'u nasu na karan batta da shedan, faɗa da zuciya, faɗa da duniya, aka wayi gari nasara halifahum, nasara ta zama ita ce abokiyarsu, tana tare da su. Duk inda suka tsoma kafa cikin nasara suke. Kai akwai inda sahabbai ko faɗan ba sa yi, da an ji za su zo sai a gudu. To wanda ke tare da Allah. Wa kana ta'yidu daidanahum, ƙarfafawa ya zama wata siffa, wani abu ne ma da sun ma saba da shi, ya zama siffarsu. Allah ta'ala ya riga ya shiga cikin al'amarinsu. Faɗan da Allah ake yi, shaiɗan ya zo ya faɗa da Allah ya kife, zuciya ce faɗa da Allah ta kife, duk abin da yake faɗa da Allah ya gama kifewa. Sun riga sun riƙe Allah. Allah ta'ala ya mai da su bayansa, ya tinkari abin a madadinsu, saboda su ɗin na Allah ne, to Allah ya zama nasu. To kaji aina ma hallu wa kaifa ma hallu, duk inda sahabban nan suka fada, duk inda suka shiga, to nasara ta zama abokiyarsu, nasara ta zama wata ƙawata su, tana tare da su. Wa ma min shakkin, malam ya ce babu wata shakka, min annan nasira wal mu'ayyida li ha'ula'i al ashabi fi kulli waqtin wa fi kulli maidanin innama huwa Allah.
Malam ya ce babu shakka annan nasira, mai taimako, wal mu'ayyida, da wanda yake ƙarfafawa, li ha'ula ila ashabi, wanda yake taimakon waɗancan sahabbai, yana ƙarfafa su suna samun nasara akan shaidan, akan zuciya, fi kulli waqatin, kowane lokaci, wa fi kulli maidanin, a kowane bagire, inna ma huwa Allah, Allah ne ke taimakon su. Muna fahimta? Yawwa, mu nan ne muka samu matsala. Eh, to kaji, sai ka ga mutum yana ganin dubara shi za ta kai shi, ko shi plan yake yi. Ka san rayuwa kana da wani planning. Yes, su planning suna abu kenan. Malam, ka runguma Allah. To kaji, ka runguma Allah. Tun mutum yana cikin mahaifiyarsa, Allah ta'ala ya ce thumma, abin nan annabi yake cewa thumma yursalu ilaihi malak, a aiko mala'ika. Daga ƙarshe fa yu'maru bi arba'i kalimati, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Dan mutum ya fahimci wannan hadisin zai koma ga Allah ya rabu da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ran da zai mutu hatta tastawfiya rizqaha, har sai mutum ya gama cinye arzikinsa. Idan mutum ya gama cinye abincinsa, ko da roba ake dura mai a asibiti ba zai shiga ba, ko da roba ake dura mai, ko da injin, domin istawfa rizqahu, ya gama cinyewa. Annabi ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah, da za ku dogara ga Allah haqqa tawakkulihi, matuƙar dogara, la razaqakum, da Allah ya azurta ku, kama yarzuqu tayr, kamar da yake azurta tsuntsu, takdu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsu baya da rumbu, haka zai waye gari da yunwa, kafin ya dawo dam kundunsa ya cika. Annabi ya ce to da za ku dogara ga Allah da gaske. To mu mun dogara ga Allah? Ma mun san Allah ke da. Da za mu dogara ga Allah, da ba za mu yi wahala ba, ba za mu sha wuyar da muke sha ba. Amma dalili abin za ka ga bai da nasaba, wato bai rasa nasaba da sharrin da aka ɗora ma kai. Gari ya waye, mutum ya je ya ji irin waɗannan gwalagwalan maganganu, ko a yi karatun kamar littafin addini kamar guda 10 zuwa 15 da safe, kaga mutum ya ɗan karya kari mai kyau, ya yi karin kumallo. Ana ganewa ai. Amma sai a ce yaro da ya tashi da asuba a mai wanka facal facal, a mai kaza, ya je a aje shi a wani wuri yana cewa donkey monkey wala. Eh, yaya dole wannan yaron ita so a ɗan donkey donkey monkey monkey, haka zai taso. To kaji, haka zai tashi. Ya kamata wannan donkin ya zama da la'asar, kitabullahi ya zama da safe. Ni ina jiran ranar da malamai za su ce ilani za mu yi gobe idan Allah ya kai mu, duk musulmai kasa kai yayansu wata makaranta da safe sai ta alkur'ani. Wannan doka ne. Duk wani makaranta da za a yi mai koyan kanikanci, mai koyan injiniyanci, duk a koya da yamma, amma da safe a koya addini. Malam, ba mu shekara sai matsalar mu ta warware. Ba mu shekara sai matsalar mu ta warware kakaf. Domin da safe Allah muka fara sani. Yaranmu suna girma da fara sanin Allah. Amma yanzu ina mai tabbatar maka in ba sa muka yi ba, muna iya mutuwa yayan mu su yin sallah. Idan baka gane ba, abin da zai gwada maka nan gaba sallah za ta samu matsala, ka nuna min yaro nawa ne a nan. Yaro nake magana, ɗan shekara 7 zuwa 12, guda nawa ne a nan? A'a, ba a cewa babu, a duba dai. Aƙalla ga mu a nan wurin, ina ga ai za mu iya kai 100. Eh, a masallacin nan ba mu kai 100 ba. Jama'a, kun ga wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Sallah fa muke, yayan mu gashi sun hana mu sallah. Ko ba yayan mu ba ne? Duk wanda ya zo zai sallah, to la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Duk ɗan da ka gani yana wasa, ka damƙo shi, ka zo ka tsare shi a sahu, da ya kubce ka janyo shi, in yana gyangyaɗi ka tada shi. Hai, wani abu sai gida. Da an gamu da yaro, ce mu je masallaci, ce ban yi alwala ba, je mu shiga sahun haka.
Alwala ko? Dama sallar wajibi ce, bare bare alwala. Ba da ya zo masallacin ba? To wata rana shine liman. Sama muna ganewa? Ƴaƴanmu, muna kallon ƴaƴanmu. Ana sallah ƴaƴanmu suna yawo. Kai ka san nan gaba akwai matsala. In dai ba mu gyara ba, in dai ba mu gyara ba, wai an zo an zage mu, a riƙa cewa ƴaƴanmu. To kai kirkin gare ka bare ɗan. Ka faɗa in muna da kirki. Inda muna da kirki da mun tsara amanan da Allah ya ɗora mana. Wani kawai ya haifa mutane ɗan ne ya tafi neman kuɗi. Ko ba haka ba? Wani ma ya wurgar da ɗan ya tafi cirani. Eh? Makarantar ma da ɗansa ke zuwa bai biya. Eh? Islamiyya da ɗansa ke zuwa, duk islamiyya ba ta iya biyan albashi sai ta bara. In ka ga islamiyya ta tsaya, wasu mutane ne suka tsaya suna taimakawa, in ba haka mutuwa za ta yi. Don islamiyya ba ta iya biyan albashi, ba ta iyawa. Muna da ƙalubale gabanmu. To kaji, mu sani wanda ya ƙarfafa wa'annan sahabbai ya taimake su shine wa? Shine Allah. Mu saki kowa mu kama Allah. Biyadihi maqalidu samawati wal ard, duk wani sha'ani na sama da ƙasa yana hannun Allah. Wallazi idza qada amran yaqulu lahu kun fayakun. Allah kaɗai ne in ya hukunta wani abu zai ce ya kasance, zai kasance. Yadda muke zaunan nan, in Allah ya ce ruwa sai ka ji sha kawai yana sauka. In Allah ya ce ya tsaya zai tsaya. To wanda yake da irin wannan, idan ba ɓatar basira ba, ka tafi wajen water board ka bar wannan. An gane ai. Water board ba sai an yi ruwan sama wasu ma su dan kwakwantalo daga su dan wawwanke su kuma suna karɓar kuɗi a wata. Eh? Wanda yake da wannan ruwa, kana magana, wa yake da abincin da zai baka idan ba Allah ba? Wanda Allah ta'ala me ya kira kansa? Faliku na me yace? Ba wata ƙwaya da za ta fita ba sai ya yadda. Ba wai iya noma ba ce kai baka iya shuka ba haka. A'a, mai fito da ƙwayar shine magana. In ya so ta fito, in bai so ba ta fitowa. To malam, duk wannan tauhidin an raba mutane da tauhidi, an haɗa su da sunan monki. Bai da anna hadha nasara, sai dai su sahabbai wannan nasara wa zalika ta'yid, da wannan ƙarfafa wanda ya zo daga wa? Min Allah, daga Allah ko lahum ga lam yakun an mahabatin aw majamala. Ba wai Allah ta'ala yana jin kunyar su ba ne ko Allah yana musu fada irin mujamala. Mujamala shine abin da muka ɗauka yanzu addini. Mujamala, wai yanzu idan na tashi zan yi wa'azi, idan ma bana mujamala wa'azin gaba da wuya sani. Dajin ba gane ba. In tashi zan yi wa'azi, maimakon faɗi girman Allah sai in kwashe minti 30 ina faɗin girman malamai. Ba gane ba. Malam wane shugaban ƙungiya da kuke ganin shi mutumin kirki ne, yana da imani. Ya ce kyal kyal kyal, Allahu akbar. Ya ce malam wane shi ma shugaban malamai, mutumin kirki ne mai imani, shi ma malam wane. Malam, mun zo ne mu gaya wa jama'a mu mutanen kirki ne, ko mu gaya musu dokokin Allah da abin da ya sa su da abin da ya hana su fi sabilillah. Wannan shine mujamala. Lokacin da nake ma malam wane, ƙarshe ni na san ba wani na ƙwarai ba ne. Eh? Ni na san ba wani na ƙwarai ba ne. Kai, malam, ban san radda za mu rabu da wannan al'amuran mu koma ga Allah. Yanzu wannan abin da nake faɗi wani ji yake kamar ya mutu. Eh. Waiwa ne. Ina jin wannan sallar ne ko waccan ne? Na zo ɗakin malam na ya sallama, assalamu alaikum. Da ya ji murya baiwa da Allah ya masa zai ce wane ne? Ko ka shekara nawa baka zo ba, in dai ya taɓa sanin ka. Sai magana kirki ka zo da ita ko gaisuwa? Na ce gaisuwa, ya ce tafi ka ban guri. Ana gane ai? Saboda za mu ɓata wa juna lokaci. Ni ban yi karatun addini ba, kai ba kai na addini ba. Ba yanzu mun yi sallah tare ba, ka ganni, ka san ina lafiya. Je ka ci gaba da aiki. Wannan fa ba sahabi ba ne fa. Ku fahimce ni jama'a, wallahi ba sahabi ba ne. Yanzu ma an kaje za ka yi taɓa shi.
Yanzu wannan zaka zo kana ce mai wannan shine malam wane, mutumin kirki ne, ya ƙyale ka? Jama'a, kuna fahimta? Wannan magana da nake faɗa, wallahi ba zan daina faɗin ta ba. Kuma duk wanda yake ganin wannan ya ɓata mai rai, to dama wallahi haka nake so. Ranka ya ɓaci, na san magana ta shige ka, saboda ba kai ne Allah ba, ko ba kai ne annabi ba, ko ba kai. Hatta Annabi Muhammad da aka zo ana yaban shi, kai ne wane, kai ce kai la tatruni, kar ku rinka wasa ni kamar yadda Nasara suke wasa Isa dan Maryam. Hakan ya kai su ga halaka, suka kare da bauta masa. Ana gane? To wai da Allah ya ba sahabbai nasara, magana da Malik ya faɗi ba wai Allah ya ji nauyin su ba ne. A'a, akwai abin da suka yi, ba nauyin su ya ji ba ko wata mujamala Allah yake musu. A'a, ba mujamala. Saboda me? Fa innahu subhanahu la yuhaba, Allah ta'ala bai jin wani nauyin wani, wala yujamilu, bai ma wani mujamala, bai ma wani kwalliya, bai faɗin yadda ba a yi ba. A'a, kai ka san ba wanda Allah ke jin wai kunyar wani, a'a, kai da wannan ayi wannan wani ne, to bari in daga mai. A'a, ba dai Allah ba. Wa inna ma kana bi sababin min haula'i. Ga karatun ya sauka. Bi sababin min haula'i, akwai sabab, akwai dalili. Sahabban sun yi wa Allah wani abu, akwai abin da suka yi wa Allah sai ya ɗaga su. Ana ganewa ai? Akwai abin da suka yi wa Allah ya ɗaga su, kuma inda sun saba zai kifar da su. Mu ko yanzu da muka yi watsi da al'amarin Ubangiji, sai malam ya kifar da mu, kuma mun kifu, kuma har yanzu a kifan muke. A kife. A yau ina gaya maka, ba sai gobe ba, abin da arna suke so a yi shi ake yi. Su suke tsaro tsarin karatu. Wa wani karatu ne wai menene syllabus da menene curriculum? Kai kaji, kai kaji curriculum, wannan curriculum bala'i ne. Hatta addinin mu fa ya koma hannunsu. Islamic studies ya koma shine ba. Sai su duba wani irin gaɓo wanda ya kasa cin jarabawa, bai da ƙwaƙwalwa, bai da basira a makaranta, ya kasa cin jarabawa, sai a ce ku bashi ko Islamic study yayi. Wato wawan cikin al'umma shi zai zama malamin addini. Da sun ɗan ɗauke shi an bashi Islamic studies ɗin nan ɗan shekara 2, 3, 4, sai a fito da shi a ce wannan shine babban malam. A sami wata ɗan hula ta shi kenan, a zo a ɗaga shi, a samu babban wuri na addini a bashi, shi zai riƙa faɗa da za ku yi addini. Ta ce ina sauran wanda ba su yi makaranta ba? Ta ce su malam wane, saboda ba su da takarda. Wannan shi ya yi digiri, shi kuma malam wane ba digiri. Ta ce to wanda ke da digirin nan shine kaza, shine shugaban kaza. Sai wayi gari jahilin cikin ku shi ke cewa ai ko a bari. Sun ba shi abin da su za su kare shi da shi, saboda abin a hannunsu yake, su ke damƙe da shi. Da haka wanda suka nuna shi ne, wanda ba su nuna shi ba ya faɗi. Ana gaya maka cewa addinin mu ma su suke tsarawa saboda kifar da mu da Allah ya yi. Abin da ya ba daɗi, ni ma barin ƙarasa ba daɗin da ke ji ba. Amma dai mu sani, wa inna ma kana bi sababin min ha'ula'i, da wani dalili ne daga waɗannan sahabbai. Laqad tahalla ha'ula'i bi ta'ifatin min al-akhlaqi. Kafin Allah ya daga sahabban nan, sai da suka kwalliyantu da wani yanki na halaye, kanat hiya sababu fi nuzulin nasri alaihim. Dalilin waɗannan halayen ne Allah ya sauka musu da nasara. Na jin ba mu gane ba. Kar ka je ko ina, ka kalli iyayenmu. Akwai mutumin da duk da za ka yi da shi, wallahi ba zai karya ba. Na jin ba ku fahimta ba. Dattijo, wallahi iyayenmu duk yadda za ka yi da shi, duk yadda za a yi da shi, sai kamar ni in yi ƙarya ba zai yiwu wallahi. Sai i zauna yana matashi ya koma ga Allah bai taɓa ƙarya ba. Mu ko yanzu ƙarya fa hada malamai a ƙwarai kuwa. To ka hau ka ce wannan mutumin kirki ne, kuma kai ka san ba na kirkin ba ne. Kana ganin magana wasa ce kake yi, za ka maimaita a gaban Allah. Ana fahimta? Za ka maimaita gaban Allah, ka ci gaba da cewa wannan mutumin kirki ne. Babu inda aka ce ka zo ka zauna wani wuri kana labari wani mutumin kirki ne, ba faɗa haka ba, bai cikin addini. Ko baya daga cikin abin da wata rana a zo a zauna, misali sahabbai, wannan cewa wannan kaza na ba su haka. Mu dai wani addinin mu daga wani wuri muka samu wannan ra'ayi, kuma ba zai taimake mu ba. To kaji, halaye ne suka runguma, hiya sababu fi nuzulin nasri alaihim wa ta'yida lahum min rabbihim, suka samu dafawa daga ubangijinsu.
Wa tabqa hadhihi ta'ifa, har yanzu wannan yanki min al-akhlaqi na halaye tana nan ila qiyamis sa'a, har ranar tashin alkiyama. Halayen da sahabbai suka samu nasara da shi, wai fashin fiɗa ake nan gaba za a ba mu karatun, ba a fara ba mu shi ba. Halayen da suka sa sahabbai suka samu nasara, ba wai halayen sun gushe ba, suna nan har ranar tashin alkiyama, sababan fi husulin nasri an-nasri wa ta'yid. Har yanzu su ne ake bi a samu nasara. Hassada da bakin ciki, wannan ba halin mu ba ne. Eh, hassada da me? Da bakin ciki. Eh, kuma ya ka junan mu fa. Ina zuba ku fahimta. Nan yanzu ba hanya ba ce. Da mutum zai zauna nan da safe, har ne 10 ya wuce da manya-manyan motoci ba za su dame shi ba. Sai musulmi ɗaya ya wuce da 'yar mota mara lafiya, sai ce ka gan shi wannan? Kai dai ka dai ga mutum, to fa ya dasa ke. Damuwar shi wannan guda ɗaya ɗan uwan shi mai mota, duk waɗancan arnan bai damu da su ba, bai damu da abin da ke hannunsu ba. Hassada ya ka junanmu, baƙin ciki ya ka junanmu, ba mu san juna, ba mu ƙauna juna. Eh, ka faɗa da ihu, ka ƙara da aha. Eh, wannan shine in ba mu daina shi ba, to muna cikin wani irin hali. Sahabbai ba baƙin ciki, ba hasada, ba ƙin juna, lafiya suka zauna. Waɗannan halaye wanda sahabbai suka bi, Allah ta'ala ya ba su duniya, to suna nan sababan fi husulin nasri wa ta'yid min Allah, shari'atal iltizami wa tahalli biha, da sharaɗin ka lazumce su kuma ka kwalliyanti da su. Ana ganewa? Ka lazumce su kuma ka kwalliyantu da su, ka yi kwalliya da su. Jama'a, mu gaya wa junanmu gaskiya tun kafin dare ya yi mana. Mu faɗa wa junanmu gaskiya, mu faɗa wa junanmu addini na gaskiya tun kafin dare ya yi mana. Yawwa, na san ana hararata, bari in yi alama tsayawa saboda yanayin wato tsare-tsare. Kuma alhamdulillahi, idan zan muku abin da kuke so, zan ce kuna ƙoƙari. Eh, na sa kuke son ji, malam kuna ƙoƙari. Eh, idan zan muku abin da kuke so, to ina faɗa muku kuna ƙoƙari. Idan zan muku abin da ba ku so, eh, ƙarfe Malam Hassan ya taɓa zuwa nan ko? Jiya ko shekaran jiya ya kira ni ƙarfe 10 na dare da kusan minti 7. Ya ce yanzu na aka yi sallama mun tashi karatu kenan na magariba. Ƙarfe 10 dare. Kuma a 10 daren nan za a kwaɗa kiran sallah. Yanzu don Allah wanda ya zauna karatun magariba aka kai ƙarfe 10, idan ya ci tuwo sai me? Zai je gulma. Yanzu ka je teburin mai shayi ka gani. Masu ƙoƙari su ne masu gaddama siyasa. Muminai kenan ai. Muminai kenan. Amma waɗanda su ba haka ba sai gulma. Malam wane ya yi kaza, malam wane ya yi kaza, Alhaji wane ya yi kaza. Ai Alhaji wane nan ɗan mafiya ne, ko ba Alhaji wane ba, ɗan secret society ne. Za ka maimaita a gaban Allah. Eh, gobe lahira ba, wa gadan li nadhirihi qaribu. Eh, don haka idan kana so in wajen ibada ne ka kalli wanda ya fi ka. Wani lokacin ban samu zuwa majalisin karatu ba, sai na tafi gida na ma kwanta ko na ina yin wasu abubuwa, kawai sai in ji kiran sallah, sai in tuno fa kai ana can fa ana kwami, ana can ana kwami, ana yi. Ya jama'a, alhamdulillahi muna ƙoƙari, amma ba haka ya kamata a gaya mana a ce ba ma ƙoƙari don mu kalli masu ƙoƙari. Eh? Ana ruwan sama, mutum na shan dukan ruwa da rigar ruwa, ya sako littafan sha ta karatu. Da wannan ne al'umma za ta tsira. A yi karatun addini, mu ba karatu muhimmanci. Wannan wa'azi da ake da tunatarwa bai isarwa sai an yi karatun zaure, malami ya zauna ya ba da karatu da gaske, ɗalibai su zauna su ɗauki karatu, ɗaukar karatu don a yi aiki da shi, a samu a tsira a lahira. Wayannan maganganu ba daɗin su ake ji ba, amma in dai muna karatun nan ne na tarbiyya don mu gyaru, to yanzu dai ba a fara tarbiyyar fito, amma dai malam yana shimfiɗa. Eh, amma ba a fara tarbiyyar ba, amma yana shimfiɗa. Idan ya gama shimfiɗa, to daga nan ne za mu gane ina ka bullo kuma ina za a. Kuma wannan karatu dole ya taɓa kowa. Eh, In kana ji da wani malami naka, to karatun zai taɓa shi. In kana ji da wani Alhaji naka, yallaɓai, zai taɓa shi. Mai gidanka na siyasa, shi ma karatun zai shafe shi. Karatu ne tsumagiyar kan hanya, fyaɗi yaro fyaɗi babba. Idan mun ji ba ma so, shikenan, mu bari mu rufe littafin mu je mu kwanta. Amma kuma za mu ga abin da zai biyo baya. In dai al'umma ba ta ɓata wa kanta rai ba, ta yi abin da ya kamata, to za ta ga abin da zai biyo baya. Eh, ai ko yanzu dai ba daɗi muke ji ba. Eh, ko yanzu ba daɗi muke ji ba. To tsakani ga Allah jama'a, idan ba mu gyaru ba, wallahi halin da muke ciki ba zai kyautatu ba, ƙara munana zai yi. Don haka nake jan hankalin mai jiran 2023, wallahi kana cikin rudani ce. Da zaran 2023 ta zo, haka za ka ji mutum yana faɗi, a dai samu a yi canji. Kai, ina basirarka take? Wannan fa maja ce aka yi, haɗewa aka yi ta jam'iyyu, amma sun kawo wani abu? To Allah ta'ala bai buƙatar ka yi maja, shi kaɗai ka bi shi ka gani. Maja aka yi haka, wannan maja ƙarshe kai da kanka zaka ce tur da ita dan ba ta rana ba. Aka kawo sabo jam'iyya, gobe ma aka kawo sabuwar jam'iyya ka gani, a yi sabuwar maja ka gani, ba abin da zai canja. Jama'a, mu rabu da kowa, mu kama Ubangiji. Kama Ubangiji kuma shine tsare sallah akan lokaci, tsare tauhidi, tsare matanmu, karantar da addini, tsayawa mu mai da addinin nan ko da za mu yi talauci sai mun karance shi. Kafin ka je kasuwa sai ka je makaranta, kafin ka je ko ina lacca sai ka je wajen karatun addini. Idan muka kama wannan muka riƙe addinin mu ya shiga jikinmu, duk wani abin da zai zo zai zo mana da sauƙi. Wannan abubuwan mun san ba daɗin su ake ji ba, abin da ake ce cizon bera a ciza a hura. Da haka muke ba da haƙuri, amma rana ita yau za mu ɗora a kai insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.